Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Kamar yadda muka faɗa muku, muna nan cikin wannan ƙasa ta Nijar a Yamai. Wanda yake buƙatar zai kira mu kai tsaye, ga lambar mu nan ta Nijar, zai kira mu duk inda yake a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Idan kuma mutanen Najeriya ne da muka baro su, ga lambar mu nan ta WhatsApp wanda zai mana bayani ko kuma tuntuɓe mu. Yadda muka yi muku alkawari, duk inda muke a duniya, insha Allahu rabbi la fakaran za mu tura ma saƙo, ko ina Najeriya ko bana nan, duk inda nake a duniya. Wannan wani yarjewa ne daga Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da taimakon mu. Kamar yadda na zo wannan ƙasa ta Nijar, sai na samu tambayoyi da dama akan abin da ya shafi wato dattin haƙora, wanda za ga haƙoransu sun yi gansa kuka ake kiran shi. Za ga yayi ya kamar mai cin goro ko mai shan sigari, ko za ga haƙoran duk sun yi kaca-kaca haka, sun yi wani irin dauɗa wanda ana ta gogewa da makilin ɗin, ana gogewa, amma za ka ga wannan datti baya fita. To ga wasu abubuwa guda uku da na ba da su kuma aka gwada, alhamdulillah aka samu nasara. Kuma mutanen Nijar gashi nan zan gaya muku, da kuma duk sauran mutanen duniya wanda suke saurare na, duk yanda haƙori ya kai ga dafewa, bai haske, ya daddame gaba ɗaya, to ku haɗa wannan, ku yi wata guda, kwana 30 kuna haɗa shi, za ku yi min addu'a insha Allahu. Wasu abubuwa ne: akwai citta wadda muke kiranta dinja, ɗanyar citta. To ita za a samu 'yar kaɗan haka, sai a gutsura, sai a fere ɓawonta, sai a jajjaga ta. Idan da hali kuma akwai abin da za a goge ta, a goge ta. In babu, baka da abokin baka da da zaka goggoge ta ta zama gari ɗanyar, to sai ka jajjaga ta haka, wato a faffasa ta, sai ka aje ta gefe. Sai ka samu lemun tsami guda ɗaya ƙarami, sai ka yanka shi, sai ka matsa ruwan, shi ma sai ka aje gefe. Sai ka samu gishiri kamar rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali, sai ka sa shi gefe. Sai ka ɗauko waccan citta, sai ka zuba a cikin lemun tsami, ruwan lemun tsamin da ka matse. Wannan gishiri shi ma sai ka zuba shi. Abu uku: ɗanyar citta, lemun tsami, gishiri, sai ka haɗa ka yamutsa shi sosai. Akwai wani makilin yana nan wanda ake goge baki da shi, ana ce mai Colgate, fari ne. To sai ka ɗebo shi kamar cokali ƙarami, sai ka haɗa, sai ka yamutsa. To sai ka riƙa ɗiba da buroshin ka kullum sai ya ƙare. Wannan haɗin na lokaci ɗaya ne, in ka yi gobe haka za ka yi. Duk yadda haƙorinka ya dafe, ba haske, ba fari, dadashinka nan duk ya zama abin haƙoran duk suka abin ga, kullum kai wannan, za ka yi mana addu'a cikin yarda Allah. In ba a samu Colgate ɗin ba, wato ya'ani shi wannan makilin ɗin da aka rubuta Colgate, to a samu farin makilin fari wanda an matso shi dai fari ne, kowanne dai fari ne zai iya yin amfani. Allah ya sa a dace, kuma sai kun gwada. In kun gwada kuka ga an samu nasara, ku sanar da al'umma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.